زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار. Bayan haka, yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiya mu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu yau maci na ranar Alhamis, wanda yake shine 22 ga watan Allah Safar, shekara 1448, wanda ya zo daidai da 10, ya zo daidai da 6 ga watan 8, shekara 2026 miladiya. Mu haɗu ne a wannan masallaci ta Masjidil Adam don ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Al'adabul Mufrad na babban malamin Sheikh Muhammad bin Ismail rahimahullah, wanda yana gudana wannan masallaci ta hanyar Kara ƙarƙashin majalisar malamai da kulawarsu a wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan cikin garin Lafiya, babban hedkwatan jihar Nasarawa, Najeriya. Muna roƙon Allah tabbatuwa kan daidai, ba mu ikon furta daidai, ya tasirantar da shi a rayuwarmu. Alkhairin da ake samu a dalilin wannan haɗuwa, Allah ya ba mu. Muna roƙon Allah duk abin da ke da alaƙa da tuntuɓen harshe ko kuskure, duk sauƙinsa, Allah ka hane mu furtawa. Inda ya zama la mahalata, muna roƙon Allah gafara. Wannan shine darasinmu na 106 a wannan littafi. Karatunmu na makon baya mun tuke ne a wannan babi ta 144, babin man da'a Allah an yuhassina khuluqa, babin da ya zo mana bayani dangane da matsayin yin addu'a ga Allah, Allah ya baka kyawawan ɗabi'u. Wanda mun karanta hadisi na farko, hadisi na 307, amma ba mu ƙarshe hadisin ba da bayani. Akwai shauran bayanin da ya kamata mu ƙarike, wanda sai mu ɗora kuma daga yadda muka tsaya insha Allah. Hadisi na farko wannan babi, hadisi na 307, jeron hadisin littafin gaba ɗaya. Malam ke cewa da sana Muhammad bin Salam qal akhbarna Marwan bin Muawiya al-Fazari ana Abdurrahman bin Zayyad bin An'um ana Abdurrahman bin Rafi' al-Tanuhi ana Abdullah bin Amr bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru an yad'uwa اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. Hadisi An zo da shi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kare daga gare shi, da ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi mutum ne mai yawan yin addu'a. Duk wani mataki nasa manzon na gabatar da addu'a, roƙon Allah. Wanda wancan satin ne bayani dangane da mahimmanci da matsayin addu'a. Daga cikin addu'o'in Abdullahi bin Umar sai ya kuma wasu, ya kuma misali na addu'ar manzon da ya yi, amma a babin misali, ba wai shine kawai ba. Inda manzon Allah yake cewa Allahumma inni as'aluka sihha, Allah na roƙonka lafiya, wal ifa, da kamewa, wal amana, da amana, wa husnul khuluq, da kuma kyawawan ɗabi'u, sai ce wa riba bil qadar, da kuma yadda da kaddara. Shawara insha Allah mun yi bayani ƙarƙashin bayani muka riga muka gabatar da shi sati 2 ko 3 baya, mun ce ba sai mun yi maimai ba. Abinda kalma sabuwa ciki shine wa riba bil qadar, da yadda da kaddara. Da farko kaddara ne kowa ya sani yana cikin rukunai na imani guda shida. Idan mun tuna da hadisin Sayyidina Umar da Imam Nawawi ya kawo a cikin Arba'una Hadith, hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cikin sahabbai sai ga wani mutum ya zo. Sahabbai sun ce ba su san shi ba, amma a bisa dukkan alamu baƙo ne a garin, don ba su san shi a garin Madina ba. Amma kuma duk da cewa shi baƙo ne, babu alaman tafiya tare da shi na ƙura na wani abu babu. A ga ya dace a ce tun nan baƙo ne kuma ƙasan da yake sahara ne, to ya kamata ya zo cikin ƙura, ya zo cikin gajiya na alaman matafi. Ce ga shi alaman matafi, don ba wanda ya san shi cikin mu gaba ɗaya. Duk garin Madina lokacin nawa ne garin Madina? Kowa ya san kowa, ba su san shi ba. Wala ya arifu minna ahadu, ba mutum ɗaya cikin wanda ya san shi. Amma kuma jikinsa, tufafinsa fari fat, gashin kansa baki sitit, babu alaman kura. Yanzu ya zauna ta a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidayhi. Haka yayi, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah. Sa'an ya kalmashe kafa kenan, irin da manzon Allah yayi. Kaman ka ce irin zaman da wannan yayi, zaman da Yusuf yayi ɗin nan, wane ne Lasan yayi. To yanzu shi ma ya kalmasa kafa, ya haɗa kafansa, gwiwansa da gwiwan manzon Allah. Sannan sai ya ɗauka hannunsa shi mutumin ya ɗora kan cinyarsa. Wannan shine zance fasara mafi inganci. Sannan ya fara tambayar manzo, daga cikin tambayar da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya tambaye shi a habirni anil qadar, menene a habirni anil iman, bayan labari dangane da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi lissafa mishi rukunai na imani ne a wurin. Imani da Allah, imani da manzan da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ranar lahira, imani da kaddara. Haka manzo Allah ya fara ce imani da kaddara, sai ce khairihi wa sharri, da alkhairinsa na abin da zai faranta rai ko kuma akashinsa. Wannan wajibi ne, bi ma'ana kenan dole ne ya yi imanin kafin imani da kaddara. Kaddara shine abin da Allah ya rubuta zai sami mutum, wanda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani kan cewa ita kaddara kuma ana yin ta ne tare da bawa.
Tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 an rubuta kaddara a aji. Kan halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, Allah ya documenting kaddarori, ya rubuta su, ya yi document ɗinsu, an filing ɗinsu, suna nan ajiye. Yin wannan kafin halicci sama da ƙasa, sanda an shekara 50,000, fayil ɗin na nan a je kafin halicci sama da ƙasa. Haka manzo Allah ya yi bayani sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka wajibi ne ka yarda da kaddara. In babu yarda da kaddara cikin tare da kai, to a yanzu a imanin ka akwai gibi. Imanin ka akwai gibi. Wajibi ne ka yarda da kaddara, amince duk abin da Allah ya yi. Wani nau'i ne na me? Na tauhidi. Duk abin da ya faru da kai, ka yarda Allah ne. To shi kaddara kuma malamai sun kasa shi gida biyu ne. Kaddara a musulunci gida biyu ne. Akwai kaddara kauni, a kuma kaddara shar'i. Ina fata muna fahimta. Akwai kaddara kauni, bi ma'ana kaddara a bisa tsarin da Allah ya rubuta abin da zai faru a duniya. Za a sata wa wani mashin, wani zai ya tsari ji ciwo, wani zai ya tsari ya mutu, wani masifa zai akan masa, wani farin ciki zai lulluɓe shi, wani kaza alheri zai same shi, wani kaza kaza, wani kaza kaza. Wayannan al'amuran su ake kira kaddara kauni. Kaddara a bisa tsarin da Allah ya halicce duniya a kai, wanda yana tare da mu, kowa na tare da nashi. Wannan ne kuma shine kai ke alkawari da Allah tun kana ma'aifar mahaifiya. Domin mala'ika zai rubuta arzikinka, zai rubuta ajalinka, zai rubuta kazanka, wani ai kaddarori ne, duk zai rubuta. Sa'annan kuma akwai shi kaddara shari'ai, kaddara na shari'a, abubuwan da Allah ke son aikata, wannan kaddara ce ta shari'a. Misali, sallar magariba da muka yi yanzu, ita ma kaddara ce, amma wajibi ne mu yi amfani da ita, dole mu yi, wajibi ne mu yi amfani da ita. Ka yi sallah, ka wa manzon Allah biyayya, ka bi sunnan manzon Allah, tsare amana, faɗin gaskiya, rashin ha'inci, karatun alkur'ani, wayannan bisa kaddara na shari'a an kaddara masu za ka yi. Idan ka yi su kuma ka yi don Allah a bisa wannan kaddara ta shari'a, kuma an kaddara maka aljannar tashin alkiyama. Ƙa'ida kenan. To kuma wayannan kaddarori guda biyu, kowanne ina da inda ake son ka ajiye shi, ba a cakuɗa su. In ka cakuɗa, to an za samu matsala. Ka cakuɗa, za samu matsala. Idan ka ɗauki kaddara kauni ka zo ka shigar da shi a shari'i, akwai damuwa, akwai damuwa. Misali, daga cikin yan uwa akwai da suke da wannan fahimta, ai idan Allah ya ka dan aljanna ne, dan aljanna ne, Allah ya ka dan wuta, dan wuta ne. To na amfanin yin salloli, na amfanin biyayya, na amfanin karatun alkurani, na amfanin kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga nan yana ɗauka kadara kauni yana shigar da shi a shari'i, ba za su haɗu ba, kowa da wurinsa. Shi kadara shari'i an bar ma wuka da nama hannunka, kai za ka aikata shi. Yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, wannan a hannunka yake, an kaddara maka shi kuma an baka iko a kansa.
Duk abin da Allah ya ce ka yi a wannan addinin, Allah ya san za ka iya ne. A halittar da ya maka, da ginin jikinka da lafiyan jikinka, Allah ya san za ka yi abin, bai fi ƙarfinka ba. Domin tsarin Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Babu kunci, duk abin da an ce ka yi a addinin musulunci ba kunci ba ne. Allah ya san za ka iya. Don haka kaddara shari'i wannan a hannunka yake. Ka yi ka ga sakamakon ran tashin alkiyama. Amma kaddara kauni kuma ba hannunka ba ne. Kai ma ba ka tsammaninsa, kai ma ganinsa kawai kake yi, tare da kai ba ma ganinsa kake yi. Wannan kaddaran to shine na Allah kai tsaye a kanka. To shi kuma duk lokacin da ya faru, to ba son ka fada zargi zuwa ga ba don kaza ba, ba don kaza ba, ba don kaza ba, ba a son haka. Tunda shi ba hannunka yake ba, Allah ne ke kaddara maka shi kai tsaye. To shi ana bukatan ka yi imani da shi. Yayin da ya same ka, to wajibi ne ka yadda cewa daga Allah ne. Shi ne abin da manzara sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da shi a matsayin ɗabi'a ta mumuni, cewa mumuni yana ɗabi'a mai kyau na ban sha'awa. In alheri ya same shi, ya yi farin ciki da gode wa Allah, godiyan da zama mashi alkhairi. Idan aka san alheri ya same shi, ya yi haƙuri, sa'an nan ya kai kuka zuwa ga Allah, haƙurin ta zama mashi alkhairi, ba zai yi raki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin kalmar lau miftahu shaitan. In kana neman mabuɗin shaitan zuwa gare ka, shine maganar da ba don kaza ba, da ba don kaza ba. Manzo ya ce ka daina. In abu ya faru kawai, to a ɗauki ma'izina a gyara kawai. Allah ya kaddara shi kenan. Allahumma sai dai abin da ya bayu zuwa an yi aikata shi da gangar, to sa yi kwa ba don kana kuma nan gaba. Amma abin da ya rubuta zai same ka na damuwa, bayan da ka iya. Don haka wajibi ne zama ka yi imani da kaddara. Dole ne ka yi imani da kaddara. Allah ke cewa mun sanya dukkan komai a bisa kaddaransa gwargwadonsa. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul sura menene, wani sura ne? Suratul Qamar ko? Suratul Qamar. Allah ya ce mun halitta dukkan komai bisa kaddaransa da gwargwadonsa. Don haka wajibi ne duk abin da ya same ka, to ka mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan na cikin cikan imani, ya cikin cikan tauhidi ga Allah subhanahu wataala, kai da cewa Allah ne ya kawo abin. Amma mutum ya sanya cewa a'a, Allah ya rubuta kaza kaza, ai kaza ne zai faru, wannan kuma kuskure ne. Ba kaddara ba ne, ba imani da kaddara ba ne. Shari'a ce kuma an dora maka an ce kai kuma bai fi ƙarfin ka ba, za ka aikata shi. In ka ce in ka ki bin Allah, in ko baka yi Qur'ani ba, baka biyayya ga iyaye ba, baka yi sallah ba, Allah ya rubuta eh kai dan wuta ne, eh kai dan wuta ne. Haka ne, kamar yadda Allah ya kaddara baka yi sallan ba, kuma Allah zai kaddara kuma ya saka wutan jahannama. Ai haka ne. Don haka wajibi ne ka yi da wannan ka'ida. To a ƙarƙashin kaddara ko imani da kaddara kuma akwai abin da yake son musulmi ya fahimta, shine al-akhazu bil asbab ko al-akhazu bis sabab, riko da sababi. Riko da me? Da sababi. A wannan fagen kuma an ce kai imani da kadara, duk abin da zai samu zai samu, shikenan sai ka ce to insha Allah kai kana son ciyaman, amma Allah ya da Allah zai baka ciyaman. Dole tsaban tawakkali da imani da kaddaranka, Allah zai kaddara maka ciyaman kuma baka yi karatun boko ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Dole ka yi riko da sababi da zai sa a zaɓe ka ciyaman. A kana jin yunwa, baka cewa ka roki Allah ya kosar da kai kai tsaye daga sama.
A abinci za ka nema ka ci, Allah sai halitta ma koshi a dalilin cin abinci. Wannan riko da sababi kenan. To kama haka ne kaddara shar'i, ka bi biyayya, Allah ya saka ka aljannar tashin alkiyama. Don haka kaddara wajibi ne da mu yi shi, duk da cewa wannan hadisi ne mai rauni, amma mun yi bayani saboda ma'anan hadisi mai kyau ne, domin akwai hadisai a bayan sun gaskata duk abin da an fara wannan hadisi. Amma mu kaddara mu ce manzon Allah ne ya faɗi wayannan jimlolin daga bakinsa, wannan ba mu da wannan tabbas, bai tabbata manzon Allah ya faɗa. Ina fata muna fahimta. Don haka hadisi ne wanda Kurɗabi ya rawaito shi, amma hadisi ne wanda ba ta da lafiya. Na'am. Hadisi na gaba na 308, mana ke cewa da sana Abdussalam qal حدثنا جعفر عن أبي عمران عن يزيد بن بابثوث قال دخلنا على عائشة فقلنا يا أم المؤمنين ما كان خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قالت كان خلقه القرآن. تقرؤون سورة المؤمن؟ قالت اقرأ قد أفلح المؤمنون. قال يزيد فقرأت قد أفلح المؤمنون إلى لفروجهم حافظون. قالت هكذا كان خلق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ummul mu'minin Aisha kenan, Allah kare da gare ta, tace ma kana khuluqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, an tambaye ta ne yake cewa dakhalna ala Aisha fa qulna, shi Yazid bin Babanus ya ce mun shigo zuwa ga Aisha, fa qulna, sai muka ce da ita, ya Ummul mu'minin, ya ki Ummul uwar mu'minai, ma kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me ya kasance ɗabi'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Qalat, sai ta ce kana khuluquhul qur'an, ai ɗabi'unsa ya kasance alqur'ani ne. Taqra'una suratul mu'minin, shin kuna karatun suratul mu'minin? Qalat, ta ikra, karanta, kada aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, zuwa ƙarshe. Qala Yazidu, Yazidu yana cikin da ya ce fa qara'atu kada aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, har naje inda cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Na kai wurin, qalat, na Aisha sai ta ce haka za kana khuluq Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ɗabi'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bi ma'ana me wannan hadisin ya sai faɗa mana hadisin na Aisha ɗin nan? Bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewar shi shugaba annabi wanda ya zo da wannan addini da Qur'ani, shine akan gaba wurin biyayya ga Qur'ani din, wannan kuma shine kaida. Duk wani umarnin da ka sani a cikin Alkur'ani wanda Allah ya umarci bayi a kansa, to manzo Allah ya aikata wannan umarnin. Haka kuma kenan duk wani hane-hane da Ubangiji ya haramta a aikata a cikin Alkur'ani, manzo Allah shine farkon mai nisantan wannan ɗabi'a din. Kuma da wannan ne zai baka darasin cewa ashe shi shugaba a ka'ida ba zai ba da doka shi kuma ya saba wa dokan ba. Wannan kuskure ne, kaman ɗora tarbiyya kake kuma kana warwarewa. Ba zai yiwu ka ba da doka kuma kana saba wa dokan ba, yadda muke a Najeriya ko?
Wannan muna ta Najeriya haka muke, shugabannin ba su bin doka, amma su sun kafa mana doka suna son mu bi. Shi yasa ka ga dokan ka ga bai ji ba. Ban yi tsammanin na ga a duniyar na akwai kasan da ba ta da doka irin kasan nan nan. In akwai kasan da mun fita doka, to wannan kasan kan ba za ta gano ba. Babu doka. Me dalili? Saboda shugabannin sun ki tsayawa kan dokan da suke ba da shi. Wannan kuma ba tsarin shugabanci ba ne, ruguza al'umma ne. Kaga wannan ƙara tabbatar maka shi duk abin da manzala ke karantar da sahabbai da duniya gaba ɗaya, manzala sallallahu alaihi wasallam shine limamin su wurin bin wannan umarni din. Ba zai yiwu ka ba da doka, kai mai ba da doka kuma kana saba ba. A gidanka ka ba da doka ko kuma ka ɗora tarbiyya, ba a shiga gidan sai da sallama. Matanka, ‘ya'yanka, har yara kananu za su shiga gida sai sun yi sallama. Kai kuma ka shiga gida babu sallama. To me kake so ka faɗa kenan? Kai ba ka yawan ta yin sallama ka za ya shiga gida, amma kai kana son kuma duk iyayenka kowa zai shiga ya yi sallama. A ga wannan kuskure ba daidai ba ne, ba tsarin shugabanci ba ne mai kyau. Rukuza tarbiyyan al'umma wanda kake shugabanta ne. Don wani na nan daga cikin wanda kake shugabanta bai saba ba, bai iya ɗauki umarni ta hanyar baki ba, shi yana ɗauki umarni ne ta hanyar kwafa. Me kai ya kwakwaye ka, musamman yara ƙanana, da abin da ka ce su yi da ma wanda baka ce su yi ba kana yi a aikace, duk yi suke, inda yara ƙanana ne. Don haka wajibi ne ya kasance abin da kake faɗa shi kake kai. Matsayinka na shugaba a gidanka ne da iyalanka, a kai ne shugaba a shagonka, kai ne mai gidan, a shugaba kake a ofis ɗinka, a shugaba yake a wani sana'a ko a tela ko a wani aiki ne, ko da sana'a hannu kai ne oga, to kai ƙoƙarin duk abin da ka ba da shi a matsayin doka a bi, to ya kasance kai ne limamin bin dokan. Kar ka ce ya babu dama ni ne ɗora musu dokan, don haka ni ba sai na yi ba. Kuskure ne, ba tsarin menene shugabanci ba ne. Ka kallafa manzo Allah ya ce menene liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ba mishi wannan ba, amma tare da haka duk abin da yayi, abin ya ce ayi shine a gaba. Allah subhanahu wa ta'ala cikin menene suratul Ahzab ya ce a cikin matanka duk wanda ka so ka kwana da ita a matsayin girki kai, wanda ka so ka jingina ta sai wata rana kai raba kwana a kanka ba dole ba ne, ba sha ka gida. Mu ne dole mu raba kwana idan ka da mata sama da ɗaya. Manzo Allah ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Amma ka san manzo Allah kuma sannan ya raba matan shi kwana. Har ma sun samu dama, ka san mutum idan ya samu dama to sai wuce gona da iri. Har sun samu dama, Nana Hafsat ta kama shi a ɗaya daga cikin, ta kama shi a ɗakinta da wata daga cikin kuyangunsa, wai tana tuhumarsa don me yayi haka. A ga ba wannan ba samun dama ba ne. Mutumin da ba ɗora mishi ya raba muku kwana ba, a gashin kansa ne ya raba musu kwana. Amma tun da sun samu dama, sai su dama. Don haka sun ce to wallahi bai isa ba, don me ya ka sai ya ba da basi. Kaga an ba shi dama amma bai yaka ba. Yana bin soda tun da shi ya ce mu raba kwana, don haka sai ya zaɓe shi mai raba kwanan. Kai ya kasance shi ya ce a raba kwana kuma a gidan shi babu raba kwana. Nan ka'ida ne. Kuma duk annabawa na wannan ɗabi'arsu ne, kai duk mutanen kirki haka ne ɗabi'arsu suke. Da malamai kirki Ahlus sunna ba zai yi yana ba da umarni shi ya saba. Shi yasa yana cikin babban maganar da Annabi Shu'aib ya faɗa wa mutanensa sa'an da yake musu wa'azi. Ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastada'at.
Wa ma tawfiqi illa lillah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Haka ya fara. Yace wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ba ina nufin na saba akan abin da nake muku umarni akan sa ba ne. Na ce ku yi kaza, da je na aikata bisa sabanin sa, ba haka nake nufi ba. In uridu illa al-islah, ba abin da nake nufi da ku face gyara da kyautatawa. Wa ma tawfiqi illa lillah, neman dacewa na bana buƙata wurin kowa sai ga Allah. Alayhi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilayhi unib, zuwa gare shi nake mai da al'amari na. Kaga haka yake bara musu, bana ba ku umarni na je na ya saba ni, bana yin haka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'ansa Qur'ani ne. To kai ma a matsayinka na Ahlus sunna, ɗalibin ilimi, a malami na matakinka kana karantarwa, ka yi ƙoƙari tsaya akan abin da kake wa mutane umarni a kai. Ka ja musu hadisi, ka ja musu aya, to ka yi ƙoƙari kai ma kana cikin sau na yin aiki da ayo da hadisan da ka ja musu. Domin ana samun jarabawa irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa ba ke samu wani wanda ya isar da sako, ka gan shi mai sauraron saƙon ya fi mai isarwa din aiki da saƙon. Kaga an samu damuwa, an samu damuwa ke. Don haka ba ka ake so ba. Abin da aka fi so shine mai bin mai yin umarni ya zama shine mai jagora. Lallai ya sauka a garin Madina bayan masallacin Kuba, ya shiga cikin garin Madina, an zo ana gina masallaci, da kansa shi ma yana ɗauki dutse, zai ɗauka dutse, zai ga sahabbai sun zo suna kamar ciyar su da har da kai ka je ka wuce a je ka nema naka, je ka ɗauka naka. Magana ka dutse a kafadansa da shi aka gina masallacin. Ba ya je ya shantake ba ne akan kujera za a gina masallacin, da shi ake gina masallacin. An zo za a yi yaƙin Ahzab, da ana tona ramin ganuwa ya kewaye garin Madina ƙarƙashin shawarar Salmanul Farisi, ana buga ana tona rami da hannun manzo Allah ciki. Don ana cikin tona rami a zuwa sun kace da wani dutse, duk sahabbai ba wanda ya iya fasa dutsen nan. Daga san manzo Allah jarumi ne mai ƙarfi ne, sannan ƙarshe san manzo Allah shi ya fasa dutsen. Manzo Allah ya karɓi abin fasawa yadda ke dutsen. Marwaci hadisi yake cewa wuta ta tartatsin wuta ya fita. Manzo Allah ya ce wannan alama ce cewa mun ci Rum da yaki. Wannan lokacin ba tunanin magana a fuskanci Rum da yaki bai taso ba. Su ne su kamar ka ce Amerika ne. Kurin ka ce wane ne Bola Tinubu ya tashi da safe kudu ya ce za mu ci Amerika da yaki. Kaza ya ne wanda yake hankali ne zai ɗauka ba. To kama haka na lokacin su kan samu ba su gama yawa ba su gama ƙarfi ba. Allah ya ce an ciro, ya sake dake dutse, tarzazin wuta ya fito. Allah ya ce mun ci Faris. A na uku manzana da ya fasa ya buga ya dake dutsen, dutsen ya sai ta dare. Kaga da kanshi shi ma yaki ya shiga cikin aikin yaki ba manzala baya yaki, ina yaki. Son sahabbai ne je ya zauna ya hutun sahabbansu da yaƙin, amma ba haka ba ne, yana shiga ya yaki. Ana samun wani lokaci wani yaƙin ya zauna, amma wani yaƙin kuma yana shiga. Yaƙin Uhud bai shiga ba, ya shiga. Yaƙin Khaibar ba bai shiga ba, yaƙin Hunain bai shiga ba. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam wannan shine tsarin shi na shugabanci. Duk abin da ya faɗa to nan yake tsiyawa. Sa'an nan ba zai umarci mutane, sa'an nan su umarce su akan abu shi ya zo yi bisa saɓani ba. Don haka wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. A Hakim ne ya rawaito shi a Mustadrak ɗin shi, Ya ce hadisi ne hasan, amma Sheikh Albani kuma ya ce hadisi ne wanda yake ma ingantacce, ya kai matakin sahihi. Za ga muna roƙon Allah ya taimake mu, ba mu ikon kiyaye dokokin Allah gurgudan iko. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.